Tasha ta mu ta Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma tashar Dambe da Tauri TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Barka da Shan Ruwa, wanda muke waiwaye adon tafiya. Kamar koyaushe muna tare da Shamsu Shagon Niga wanda muke sharhin shi wannan dambe da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, kamar yadda aka saba jama'a, muna miƙa godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, tun daga ɓangaren Jamus, Gurmaɗa, Kudawa da ma 'yan babu ruwanmu. Haka zalika muna godiya da masu aiko muna da sako na fatan alkhairi da masu suka da masu zagi, duka sai da ku.
Muna godiya.
Duka muna godiya ƙwarai da gaske. Haka zalika nake amfani da wannan dama domin in tunatar da masu kallon mu akwai babban pejin mu guda biyu na Facebook, wato Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa. Saboda haka muka amfani da wannan dama don mu roƙi mutane ku je cikin wannan
Allah ku zuba mana ruwan following.
Following, ba ku buɗe kawai ku kalla ba, akwai inda an ka danna follow, da ka danna nan wurin to ka riga ka yi mana following a shi wannan peji namu na kana iya kai mana liking kuma ka tuttura ma wasu waɗanda ke sha'awar su kalla. Idan kun kai mana haka muna godiya. To yau muna son mu ga kila followers, kila mu samu 2,000, kila ko uku ƙari ko huɗu.
Aka ai ko 10 masu kallon ai ka san masu
Eh, ko 10 ma da mun san masu kallon mu masu albarka yawa gare ku.
Wallahi albarka gare su.
Haka zalika masu tallafa mana a cikin wannan shiri muna yi muku godiya ta musamman. Zanen tsallaka a wato jamhuriyar Nijar in yi godiya ta musamman ga Alhaji na Sale Maradi da Alhaji Salisu Maradi da Alhaji Abdulmumini Soja na Difa. Haka zalika masu kallon mu na ƙasar Libya muna yi muku jinjina ta musamman. Masu kallon mu daga ƙasar Saudiya, su Alhaji Abdullahi, su Baba Kawo Saudiya, su Alhaji Ɗayyabu, su Yasir, su Alhaji Sani Gwammaja, duka daga ƙasar Saudiya, duka muna yi muku godiya ta musamman. Uwa uba a ƙasar Najeriya, godiyar mu ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, wanda yana tallafa ma wannan shirin sai da kai.
Dogon Dila Gusau.
To Shamsu, a wancan shiri mun tsaya inda muke sharhi akan dambe-dambe waɗanda ba su a taɓa yi ba kuma aka yi su a waccan shekara. Yau za mu tsallako mu shigo cikin garin Sokoto.
Na'am.
Don akwai wani shahararren dambe wanda lokacin da damben ya haɗa aka ce ƙaramar hukumar mulkin Kwari ta ɗauko ƙaramar hukumar mulkin Gudu a damben mota.
Na'am.
Wato Dogon Messi ya ɗauko Bahagon Mai Takwasara.
Sosai.
To duk duniya ko ina sai ka ce kisa an kai cikin gidan damben nan, yadda an kai ihu ye aka taɓa, saboda abin da aka daɗe ana jiran ne ya faru, ya faru wannan lokaci.
Tabbas.
To damben an yi shi kuma damben ya ƙare cikin daƙiƙa 9 ko 10?
9.
9 ne.
9 na zuwa 10.
Cikin sakan 10 wannan damben ya ƙare, inda mai Bahagon Mai Takwasara ya ɗauki Dogon Messi bayan shiri da an kai ta yi da ko da wannan dambe da tallata shi. Ka sa ran damben nan ya ƙare haka nan?
Gaskiya ban sare ba. Saboda yanayin yaƙin Dogon Messi, kamar ga lokacin ana Sokoto Dogon Messi sarki ne. Sannan kuma ina tunanin cewa dambe, idan aka ce dambe, musamman na irin wannan motar da shi mai gidanmu Tambuwal ɗan Sokoto ya aza.
Wanda darajarta za ta kai naira miliyan miliyoyi dai za mu ce.
9 zuwa 10. Miliyoyi za a ce, wanda ga tarihi ba a taɓa aza motar da ta yi tsadar ta ba.
Yawa. Wannan gaskiya ne.
Dogon Messi hilin na Sokoto nan ya karɓe shi. Kamar yadda nake ta maimaitawa kullum, babu ɗan damben da ya kashe manyan 'yan dambe a filin nan kamar Dogon Messi, ko kuma in ce a Najeriya shekarar ta wuce irin Dogon Messi ya ce manyan 'yan dambe.
Ya yi kashe-kashe sosai. Amma ya yi ƙididdiga kila a samu wani wanda ya ya fi shi gaskiya, eh.
Ya yi kashe-kashe sosai. Za ta iya yiwa, komi na iya faruwa. Komi na iya faruwa tabbas.
Wannan haka yake.
To gaskiya na sa ran Dogon Messi zai yi wani abin a zo a gani. Duba da cewa yadda shi kan shi na ga ya ɗauki alwashi gaban Baba Audu da ya tara shi. Ya yi alwashi, sannan kuma ranar da ya hito, ya hito da confidence yana sauransu. To amma gab da a fara wasar, wallahi tallahi jikina ya katse.
Completely ina dubin fuskar Dogon Messi.
Kaga body language nashi kasancewa ya kace.
Ga body language ɗin shi, yanayin jikin shi gaba ɗaya ya kace ma wannan damben, ya tsorata. Wallahi tun nan nake cewa wannan damben sai a hankali. Nan aka zo ana bashi duk shawarwarin da ake bashi, bai ji masu, sai ana da kun taka, ai kaza, ai kaza, ai kaza, mai horarwa yana ta mai bayani.
Wato sanin gidan nan kan
Na'am, amma sai ni ga kamar hankalin shi ma gaba ɗaya bai ɗauka.
gaba ɗaya abin da aka faɗa mai bai ma shiga.
Akwai wasu 'yan bayan fili, 'yan kallo, ka san su masu miƙon mutum, kaga wannan ya kawo laya da sauransu. Na ga an miƙo mai wani rubutu, ya zo ya sha, sauran bai ma iya shanyewa ba, hannun shi na rawa, leda ta faɗi ƙasa. Sai ni ce wallahi akwai matsala.
Inna lillahi wa
Na rantsa da girman Allah ni ce akwai matsala.
Me ya hirgita Dogon Messi wai?
A Bahagon Mai Takwasara.
Me yasa, me ya ga Bahagon Mai Takwasara wanda ya hirgita Dogon Messi?
Akwai wani abin da ke son ka fahimta. Ba Dogon Messi kaɗai ba. Dan dambe in za ka yi dambe, shi yasa mai yawan lokuta akwai ƙauyawan da ke zuwa, ai wani shi ke tahowa ya ɗaura hili, ai ma wani kaza. Wannan wawanci ne, jahilci ne. Saboda kai in kana kishin ɗan dambe, kakka bulguta cewa magana ta cewa wai an ɗaure wuri kaza, buge kaza a yi.
Kakka nuna mai an ɗaure mai hili, kashe shi za a yi, eh.
Da kai haka nan ka cuta mai ne.
Wannan haka yake. Gaskiya.
Saboda jikin shi zai mutu. To Dogon Messi abinda ma aka zo ana ta nuna mai, ai yau wani damben da zai yi da kai, wallahi ba da kai ne zan bayar dambe ba, wallahi da tare da aljana ne yake.
Ita iska ya ka dambe.
Wallahi ina ji, ina ji. To ba abin da daman, saboda ka san ba fage na ne ba.
Gaskiya ne.
Muna nan dai muna kallo, aka zo aka taka.
Space ƙasa.
Ana dannawa. Naga Bahagon Mai Takwasara ya fara tasowa. To kaucewa da Dogon Messi ya ta fara dan na je taka ta biyu. Na rantsa da Allah tun nan na san an ƙare. Saboda ya riga ya ƙasa.
To jama'a, barka ku da dawowa cikin wannan shiri namu na wato waiwaye a don tafiya, inda muke tattaunawa. Bari mu yi da wannan magana ta Dogon Messi kafin mu shiga magana ta gaba. Wato shi wannan dambe na Dogon Messi da shi da Bahagon Mai Takwasara, kamar yadda ke cewa ba wai Dogon Messi ba, Shamsu. Duk wani ɗan dambe wanda yake dambe da Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara yana da wasu abubuwa na tsorata mutum, da yanayin yadda zai kalle ka, da yadda yakan nuna shi yana connecting da 'yan kallo.
Sosai.
Ma'ana yana nuna ma 'yan kallo zai musu abin da suka so.
Eh, sosai tabbas.
Yana nuna musu su dan saurara mai. Su dan saurara.
Sosai tabbas. Yanzu za a yi ta ƙare.
Yanzu zai ciro gashin kai.
Sosai. Ya wani abin da ka ga zai haka.
Ya watsa ma. Ya nuna ka, ya zare ma ido, ya taso da kudu kamar zai ci To wannan abubuwa da ba kowa ka iya ɗauke wannan pressure ba sai wato shi Zazu.
Kamar zai cinye ka. Duk ba ka iya cinye wannan pressure ɗin. Na rantsa da Allah yanzu ne yana karewa da kai. Sai irin su Zazu, su Dogon Sani, Sakwara.
su Dogon Sani, su Sakwara su ne ke sun riga da yake su tsahin abokan damben su ne, sun saba da shi irin wannan.
Tabbas, to gaskiya Gaskiya dan ben sam ni dai Dogon Messi bai burge ni ba gaskiya
Bari mu ɗan taɓa Dogon Messi. Wato irin abin da ya yi a shi wannan gidan damben da mutane suka sa ran yayi abin ƙwarai. Bari mu ɗan taɓa wasu 'yan wasa da shi Dogon Messi ya yi dambe da su ya kasa, kamar yadda ake cewa a Sakkwato ya fi kowa kashin manya manya manyan 'yan dambe.
Manya
Bari mu gani shin manyan na ya kasa ko akwai waɗanda ma ba manya ba. Kisan a Dogon Messi na farko a Sakkwato, ya kashe Shagon a Gantsare kisa biyu jere da juna.
Na'am, sosai, kisa biyu.
Shagon a Gantsare babban ɗan dambe ne.
Babban ɗan dambe ne.
Haka zalika ya kashe Shagon Audun Tunga.
Sosai, Shagon Auren Tunga babban ɗan dambe ne.
Kisa ɗaya.
Kowa ya san Shagon Auren Tunga.
Babban ɗan dambe ne. To lalle babban ɗan dambe ya kasa. Ya kashe Bahagon Tabara.
Tabbas.
Bahagon Tabara babban ɗan dambe ne a
Wanda shi kan shi abin da ya taimaki Dogon Messi a nan, shawarar da aka bashi ta kakka tsorata. Kar ka tsorata, kwantar da hankalinka, da kun taka ai zai kawo kanshi da kanshi.
Gaskiya ne.
To tabbas, to Bahagon Tabara madambaci ne.
Gaskiya ne, ya kashe Buhari Shagon Yalo Dan Suru.
Wanda damben su uku.
Damben su uku, gana huɗu ne ya buge shi.
Na uku ne ya buge shi.
To haka zalika ya kashe Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda ba sai mun yi
Ba sai mun yi wani tarihin ba dama sosai.
ne ne Dogon Dogo Mai Takwasara ya buge shi.
Akwai Dogon Ɗalla da Geza.
Ya kashe Dogon Ɗalla da Geza.
Sosai.
Anan ya kashe Dogon Sarka, ya kashe Autan FBH, sannan ina kisa ya kashe Dogon Bahagon Zayyanu.
Dogon Bahagon Zayyanu. Na'am.
To kusan in ce kusan mutum tara ya kasa.
Amma kisa 10 ne kenan.
Kisa 10 ne.
Eh, saboda Shagon a Gantsare kisa biyu ne.
A kisa tara ɗin ne su biyu na Ranar nisa shi a matsayin kisa biyu gaskiya.
tara. Na'am.
To kuma dole a ce Dogon Messi ga da irin wannan ƙoƙarin yayi da yayi, ana sa ran cewa idan zai dambe da Dogon Mai Takwasara, ya Bahagon Mai Takwasara, to zai zai wani abin kirki.
Za ka kawo cewa zai iya kawo wani kaci bus. To saboda Bahagon Tabara ba zan ɓoye ma ba.
Kamar yadda mai gida lokacin ke koda.
Dogon Bahagon Tabara ma shi ya Shi ya nemi a yi damben, kasancewa ya ga irin tsalle-tsalle da Dogon Messi ke yi.
Dangerous ne. Ai Musamman kuma kaga Dogon Messi ranar da Dogon Messi ya zo Sokoto, buƙatar shi biye shi suka riƙa yi da shi da Buhari Shagon Yalo ya yi dambe da ɗaya cikin su, whatever ever.
Kuma ya je ya kama shi ya mutu fuska ta. Haka ne. To, a nan cikin garin Sokoto again an yi dambe tsakanin Junior Ramadan da Dogon Bahagon da Bahagon Zayyanu a damben gasa na cin Motar mai girma gwamnan jihar Sokoto.
Na cin mota mai girma gwamnan Sokoto.
Wato dambe ne wanda ya zo da wasu abubuwa da dama. An daɗe ana shirya ma damben nan kowane ɓangare. Ɓangaren Gurmaɗa suna da ƙwarin gwiwa cewa Bahagon Zayyanu, idan an duk ɗan Gurmaɗa da ka tambaya kai ci bayan hili wa zai ɗaukan motar nan, zai ce maka Bahagon Zayyanu, sai ya ce ko wani sai ya fara kawo maka Bahagon Zayyanu.
Bai faɗuwa. Bahagon Amma Bahagon Zayyanu sosai.
Su kuma ɓangaren Jamus ma a wannan lokaci akwai wanda suke gani saman Junior Ramadan kamar Alasan da Autan Balangada da sauransu.
Lalle Autan Balangada daga farkon nan yana daga cikin waɗanda ake sa ran za su iya Sosai, tabbas tabbas.
Duk yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin cewa su an yi sa ran za su yi wani abin kirki. To babban test ɗin da shi Bahagon ba Junior Ramadan ya samu shine Bahagon Zayyanu.
Tabbas.
Bayan sun yi dambe na farko nan Sokoto, duk da yara sun yi ƙoƙarin su hana mishi yin dambe da shi, nuna cewa bai isa ba. Sai ya buge su.
Bai isa ba sosai. Kamar irin su Bagon Umaru wanda abokin damben shi ne.
Bagon Umaru, Abokin damben shi ne, su Salim na wuta wuta.
Sosai. Eh, sosai, tabbas, duk sun taso da Tabbas Tabbas.
Su Autan Yabbiyan ma sun zo sun tattare shi. To, a wannan dambe da aka yi, duk da mun ɗan sharhi baya akan wannan irin yanayin yadda shi Junior Ramadan ya fito da confidence, yana raye-raye, yana sauraron music nashi, babu damuwa irin sosai. Bisa ga tsakani da Allah, ga ranar waƙa ba in za ka yi za ka ɗora kan skeli a irin abin nan da aka yi na prediction, ina hasashen wane ya buge wane, kashi nawa ka ba Junior Ramadan, kashi nawa ka ba Bahagon Zayyanu ga dambe?
To ni Shamsu, ni na ba Junior Ramadan kashi 95. Na ba Bahagon Zayyanu kashi 5.
Ga wannan
Ina da hujja.
hasashe da ka yi.
Ina da hujja ne.
Malam Shamsu, duk abin da za mu yi mu tsaya mu yi.
Ina da hujja.
Shi Bahagon Zayyanu, akwai ɗan damben da Najeriya zai taka dambe da Bahagon Zayyanu, ko da Dogon Sani ne ka bashi kashi 95?
Babu, babu. Duk ɗan damben da zai buga dambe da Bahagon Zayyanu. Bahagon Zayyanu ya kai madambacin da A'a, ya kai madambacin da duk wanda Bahagon Zayyanu zai dambe da shi.
Kayan wanda nashi ne ya to ina da tambaya. Ya haƙuri.
Tabbas tabbas don Bahagon Zayyanu ya buge shi ba a mamaki.
To ya haƙuri. Ya haƙuri. Jamusanci yake nuna saboda kana ɗan Jamus ake wannan sharhi ko kuma yaya?
Ai in ka duba yanzu da nema magana cewa ne ina da hujja.
Kawo hujjarka.
Babbar hujja ta guda ce. Gurmaɗa abin da ni zo ni samu suna cewa, wallahi shi bani wannan ƙwarin gwiwa.
Me suka cewa?
Cewa suke ba yadda za a yi Bahagon Zayyanu, ai Bahagon Zayyanu wallahi bai faɗuwa. Ranar akwai wani wanda ba sai na kama suna ne ba, amma duk cikin ƙungiya muke nan. Da nake cewa dambe wannan yaron Junior Ramadan cikin ƙarfi yake yanzu. Idan Bahagon Zayyanu ya ce zai yi mai gaggawa ko da fushi, ai wallahi zai iya bada Bahagon Zayyanu. Na ran daga miƙewa na ranci da girman Allah, ko ga maholki kace wai Junior ya buge Bahagon Zayyanu, ka san ƙaryata. Na ranci da Allah bai faɗuwa gidan ga. Na ran Allah tun daga ranar nan zuciyata ta bani tun da sannan har 'yan kallo kaf abinda suke magana kai tsaye, wallahi tallahi Bahagon Zayyanu bai faɗuwa. Sannan ba ni ba, shi Zurka ne mai ɗaukar hoto ya san da haka, gaban shi su an yi ta alfaharin nan, sannan aka taho aka yi wasu to ban da yawa.
Shamsu ɗin ya isa an san irin quality da aka gare shi da kuma irin gogewa da ƙwarewa.
Na'am.
Shi yasa aka ganin cewa yana iya buge Junior Ramadan.
To.
Ni kaina na san yana iya buge Junior Ramadan kayan aya don ya buge waɗanda sun kai Junior Ramadan.
Shi ai da mun da ka zan kawo ma hujja ai.
So abin da ya kamata ka diba kenan, Shamsu.
Na so in kawo ma wannan hujja ai. Yana bin Alasan kisa huɗu. To abinda zan nuna ma, sun yi dambe da Bahagon Zayyanu nan Sokoto. Babu kisa.
Sun yi Kano.
Sun yi Kano. Bahagon Zayyanu ya yi mai dukan da duk ya kamata a ce Junior Ramadan ya faɗi. Bai faɗi ba. Mai laya wallahi kiya mai zamani.
Shi Bahagon Zayyanu ba mai zamani ba ne?
A'a, idan ana magana Junior Ramadan, Bahagon Zayyanu sai dai a ce mai tsohon nan inda ana magana Junior Ramadan.
Shekaru ya girme shi da su ko ko gogewa?
Tabbas. Har gogewa ɗin.
Junior Ramadan ai kamar yadda muke magana shekarar da ta wuce ɗin nan yana daga cikin ai mun shirya kan cewa sabon ɗan dambe ne wanda ya shigo cikin wannan shekarar.
Idan an ka duba shirye-shiryen da Bahagon Zayyano ya yi kafin ya fuskanci wannan damben, ya za a kwashi kashi 95 a ba abokin karawa te? Ganin shirin da ya yi shi ya sa aka su 'yan gurmaɗa sun ka duba sun ka bashi wannan ƙwarin gwiwar.
Yawwa.
Ba wai faraganci ne ba.
Kamar to kai ma yadda ka ji Baba Aure na ce Bahagon Ali Kansila da ya ce ai sai na bige autan balangada na taka shi. Ya ce mai Allah ba shi da dole. To ni wannan ni na gaya ma shi ne kawai hujjata.
To amma Shamsu, kana ɗiba 95 ka sa ma mutum guda ka ba wani.
Wallahi 95 ni bashi da na zo bakin ƙofar gidan dambe ban shiga ba.
To, damben ya nuna cewa
Da yanayin Bahagon zai ya Junior Ramadan da ni gani zaune cikin mota, shi bai maka wani abu, sai ni tabbatar da lalle lalle dambe aka zo. Sannan akwai wani akwai hujjojin da wanda bai kamata in faɗe su nan ba, is a personal issue. Akwai hujjojin da wani ɗan wururun da aka yi. To wallahi duk yana cikin abubuwan da ke bani ƙwarin gwiwa.
Shamsu, bari mu duba wani abu ga damben.
Sannan ba a shigewa gaban Allah ga lamari.
To shi damben bari mu duba, shin ya nuna cewa kashi 90 bisa ɗari da biyar bisa ɗari a Ramadan ya Junior Ramadan ya hirin jaye ko babu? Damben a minti nawa ya ƙare? Ya minti 3?
Bai minti 3 ba.
Ya minti 1?